To madalla, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla. Masu sauraro, muna daɗa nazari da kuma tattaunawa akan rasuwa na zaman makoki da ake ci gaba da gudanarwa yau na marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Allah ji kanshi da gafara.
Amin ya Allah.
To kin ga shi yasa kullum muke duba baya. Abin da yasa muke duba baya, waɗanda suka riƙe Najeriya, suka ɗora ta, suka riƙe ta da shugabanci na gaskiya da riƙon amana, sai ka ce ba su yi ba, sai ka ce ba su da amanar, sai ka ce sun yi rauni. Ka zama adali kenan in kai ka ɗauki son zuciyarka akan yin hukuncin abin da suka yi, wanda kuma mu muke extolling virtues ɗin, muke faɗar shi a yadda yake. To ina za ka yi da hukuncin da tarihi zai musu? Ai judgment of history ɗin ne, hukuncin tarihi ne. Duk abin da ɗan adam ya yi a rayuwarsa ta ɗan adam, ko mutum da mutum ne, judgment of history ɗin, hukuncin tarihi zai yi aiki a kan shi. Harka ta shugabanci ba a presidency kaɗai ta ƙare ba. A gidanka da kai da matanka da 'ya'yanka za ka kasa zama adali, kuma kai ma judgment of history ɗin zai aiki a kanka. A rumfar kasuwanka da yaranka na masu yi maka hidima, da mu'amalarka da masu ta'ammali da hajar da kake kasa, za ka iya yin rashin adalci, ka yi ba daidai ba, judgment of history zai aiki a kanka. A wurin aikinka, in kai civil servant ne, in kai mai aiki a private sector ne, yadda ka gudanar da aikinka a doron adalci da gaskiya da riƙon amana, judgment of history zai aiki a kanka. Don haka shi wani baya iya zame alƙalin da ya wuce wannan alƙalin na hukuncin tarihi. Shugabanni nawa kai a duniya? Mun ga irin yadda su Shah of Iran suka yi gwamnati a Iran. Mun ba da misalai da yawa akan shugabanni na duniya da yadda suka gabatar da al'amuransu na mulki. Baka hana hukuncin tarihi ba. Ko shi wannan abin da ake faɗa akan Janar Buhari, wani kila zai fahimci cewa kamar wani favour ne ake ko wata kwalliya ce ake. Ba zai hana duk abin da muka faɗa a matsayin fahimtar mu ba mu danna hukuncin da judgment of history zai yi masa. Saboda haka wannan ita ce magana ta gaskiya wadda za a ɗora ta a doron fahimta, ba wai ka riƙa tunanin bari in yi magana ko kila masoyinsa ya ga kirkina ba haka ba ne ba, bari in yi wata magana mara daɗi.
To masoyinsa bai ga kirkin ka ba lokacin da yake raye?
Eh, to shine fa.
Bai ga ranar ka ba lokacin da yake raye?
Eh, to shine. Kuma gwamnatin nan ta Janar Muhammadu Buhari, duk mai sauraron da
Abun bayarwa ya ƙare, ta masu magana da suka ce abun bayarwa ya ƙare, mika hannu na menene?
Shine fa.
Kuma wanda ya mutu shi ya mutu. Misali, masu rai kuma suna nan suna cikin fafutuka, saboda dama shi mai rai haka Allah ya yi shi, mutum haka Allah ya yi shi da gafala.
Kwarai da gaske.
Kuma kullum ana nuna masa aya, amma kullum a cikin zaluntar kansa da kansa.
Kwarai da gaske, ƙwarai ku, ƙwarai ku.
Marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da shi da sauran magabata tasu dai ta ƙare.
Kwarai da gaske.
Yanzu dabara ta rige wa mai shiga rijiya.
Haka yake.
Shi yanzu misali ana kallo cewar ya gama wa'adin abin da Allah ya kaddara masa na rayuwa, ya gama cinye arzikinsa kaf, ya tafi, ya gama yin suna, in kuskure ne ya gama yin kuskurensa, ya tafi.
Kwarai da gaske.
Abu na hange shine me ya rage wa 'yan baya ga rayuwar da ake hange ta gaba inda rai da lafiya.
Kwarai da gaske.
Baya kaɗan kafin mutuwar marigayi tsohon shugaban ƙasa, na ɗauka nan muka yi makoki na rasuwa Alhaji Aminu Ɗantata.
Kwarai da gaske.
Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama.
Kwarai da gaske.
Su ma haka aka dinga ambato kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u da irin abin alkhairin da aka yi lokacin da ake da dama.
Da addu'ar da aka yi masa na Allah ya yafe masa kurakuransa.
To, ko ka ga kirki ko ka ga baike, wannan kamar yadda ka faɗa ɗazu, fahimta ce fuska.
Fahimta ce fuska.
Kowa da irin alƙiblar da ya fuskanta.
Fahimtarsa. Kwarai da gaske. Kwarai.
In an rubuta shida yanzu, in kana kallanta da gabas sai ka ɗauka tara ce.
Kwarai da gaske.
Ni da nake kallanta daga yamma sai in kalli a bata a matsayin shida. Haka ne?
Haka ne.
To, yanzu me yayi wa saura? Saboda ya kamata a ce akwai darussa da ake ɗauka ko ake kalla, ake fatan cewar abubuwa da aka gani na kuskure, ya za a ɗora tubali gyara su.
na gyara, Shine magana.
Abubuwa da aka gani Aka yi tsinkaye a kansu na alkhairi masu fa'ida wanda za su kyautata wa mutane rayuwa, ya za a yi riko da su a inganta su? Wannan ita ce magana.
Shikenan kuwa.
Yanzu misali, takensa shi tsohon shugaban ƙasa shine mai gaskiya.
Eh, kuma har ya mutu.
Ya za a yi ku mutane 'yan Najeriya ku tsamowa kanku kitse daga cikin wuta a cikin tafarki da ake tafe yanzu na shugabanci da jagoranci wanda ake kuka da shi? Ta yaya za a yi? Akwai wanda yake da kwatankwacin irin wannan halayyar da ɗabi'ar a cikin ku da za ku sanya shi a gaba misali? Tunda ai magana ce ake yi ta masu rai, shi ko mai rai ne mai buri.
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa, haka yake.
Idan kamar yadda Allah ya ji rai Sheikh Albani Zaria yake faɗa, yake cewa shi da zai ba da shawara da zai hana tsohon shugaban ƙasar a wancan lokacin tsayawa takara, ice domin hawan jini za ku sa masa.
Kwarai da gaske.
Shi ne mai gaskiyar misali. Sauran waɗanda suke tattare da shi, ina tasu gaskiyar take?
To ai anan gizo yake sa.
Ina nasu tambarin, ina nasu bajan na kyawun nagarta na ɗabi'a da halayya wanda za su taimaka cika muradun mutane 'yan Najeriya wanda suke jagoranta? Yanzu a cikin tafiyar da ake ciki, an ji an yi kuskure a baya, watakila wanda shine yasa mutane suke nunan yatsa akan abubuwan da suka faru na rashin jin daɗi. Kuka ɗauki mutum ɗaya tilo kuka ce shine mai gaskiya, aka manta cewar zai yi aiki ne ba shi shi kaɗai ba.
Sai da mataimaka.
Dole sai da mataimaka. Me yasa ba a tsaya an yi tsifa an yi taza ba a cikin tafiyar mataimakansa nan ba?
Ƙwarai da gaske. Shine abin tambaya.
To yanzu za ku tsaya ku gyara ne ko za a ci gaba da tafiya irin wadda ake kuka akan ta mai haƙon rijiya?
To kin ga amsa anan ita ce kamar yadda kika faɗa ɗazu, dabara ta rage mai shiga rijiya.
Masu sauraro, wannan kenan a mita 93.1 a zangon FM. Allah ya ji kan waɗanda suka gabace mu.
Amin dan san annabi.
A kurkusa ko a nesa.
Allah ka yafe musu.
Waɗanda suke makusantanmu da wanda kuma suke yan uwanmu musulmai, Allah Ubangiji ya ji kansu ya gafarta musu gabaki ɗaya, kyautata mu bayan tasu.
Amin dan san.